ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 13 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na takwas cikin tafsirin ayoyin Suratul Ghafir. Za mu tashi aya ta 5 inda Allah maɗaukin sarki ke cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم، وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه، وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق، فأخذتهم، فكيف كان عقاب؟
To mala ya ce haza khitabun lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana ne kai tsaye da Allah maɗaukin sarki yake yin ta da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa li kulli man yuslihu lahu al-khitab, da kuma duk wanda ya cancanci a irin wannan zance da shi. Zancen kai tsaye annabi aka nufa, sai kuma waɗanda suka kai matsayin su shiga cikin zancen da su ma da su ake yi. Allah madaukin sarki ya kira annabi ya ce: anirje bizakiratika ila al-madi, ka koma ka hango baya, ka yi karatun zamanin da suka shuɗe, wa tadhkur, ka tuno, faqad akhbarnaka fi kitabina, ai a baya mun baka labari dalla dalla cikin littafin nan namu, an kadhibil kadhibina, dangane da ƙaryan maƙaryata, wa takdhibil mukaththibin, da kuma irin masu ƙaryatawa da suka bi suka ƙaƙƙaryata manzanni, suka yi masu tawaye, suka fito na fito da su game da saƙon da muka aika musu. Allazina kazzabu ala Allah waftaru alai, waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, suka ƙirƙiri zantuttuka suka jingina mai, wa abadu ghairahu subhanahu wa ta'ala, ba su tsaya nan ba ma, sai da suka yi ma Allah kishiya ta hanyar bauta ma wasu abubuwan da suka ƙirƙira da sunan su ma abubuwan bauta ne. Sai ce wa in nuqishu kanar hujjatuhum, duk sanda aka tattauna da su, me yasa kuke ma Allah ƙarya? Me yasa ku ƙaryata manzanni? Me yasa kuke yin abin da ya saba ma abin da Allah madaukin sarki ya nufe ku da yi? Sai su ce inna wajadna aba'ana ala ummati, ai mu da muka taso iyayenmu muka ga suna kan wannan tsarin addini, wa inna ala atharihim muqtadun, mu kuma akan wannan tafarki nasu za mu bi ba canji. Kun gano wannan da kyau ku? Hujjansu kenan tare da iyaye akan wannan ɗarkaniya.
To haka sakarkarin wannan zamani abin da su ma suke faɗi ke. Ai maka wa'azi sai ka ce ina nan kan addinin iyaye. Ni kullum tambayin da nake ma mai wannan, kana tona ma iyayenka asiri ne. Kana son ka bayyana su jahilai ne. Yanzu wannan simple karatu dama iyayenka da kakanninka ba sun shi ba. Wa ya kawo wannan karatun? Ba annabi ba ne ya ce Allah ya ce sunan saƙon Ƙur'ani? Yanzu kenan ko famulinku ba ku bin Ƙur'ani, ba ku bin annabi. Wa ya sanar da kai cewa iyayenka sun san saƙon sun take? Allah ya tara musu ilimin farko da ƙarshe ne? Ba mamaki ba su da labari, ba mamaki suna da labari, amma an samu wasu 'yan ta'adda sun bankara saƙon. Kai kuma sai ya zan yanzu Allah madaukin sarki yi maka baiwa, saƙon ya zo maka yanda yake ba tare da an cuɗa an hargitsa shi da wasu abubuwa. Sai ka karɓa ka bi su kuma kai masu addu'a. Abinda kullum nake faɗa, kada masu hujja da iyaye su je lahira iyayen su zan suna da hujja sun tafi aljanna, domin mai yawa saƙon da ya zo maka kai yau su bai zo masu ba. Ya zama suna da hujja a wurin Allah su je aljanna, kai kuma ya zan baka da hujja Allah kai ka wuta. Kun gano wannan da kyau ku? Ai saƙo na Allah yana iske wanda yake raye ne, litun gara man kana hayya. Kai wa'azi ga wanda yake raye ne. Me naka na kawo waɗanda suka mutu? Suna su ya riga ya ƙare. Tilka ummatun qad khalat. Su wata al'umma ce ta tafi. Laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Idan kai ɗa na ƙwarai ne mai biyayyen iyaye, abin da ya kamata shine saƙon ka karɓa, ka riƙe gam, su kuma ka raka su da addu'a da fatan alkhairi. An gano wannan da kyau ku? Ka ƙaddara iyayenka duk sun bi waɗannan abubuwa, sai dai sun bi ne a bisa tsarin da kai ba a haka kai za ka bi. Amma ai su abin da suke shi zan tsaya kan shi, kuma yaudara kake, ƙarya kake yi. Kakanka bai ci abinci a plate ba, bai ci da cokali ba. Mun gano wannan? Me yasa kai kake ci a kan dining table? Kakanka ɗumame yake ci da hantsi ya faro-faro. Me haɗa ka da ƙwai, chips da sauran abubuwan da ke ci yanzu? Kakanka bai sha juice ba, kunun zaƙi yake sha. Kun gano wannan da kyau ku? Kuma da matanka da ƴarka, me yasa ba a masu gadon ƙasa in sun haihu, a danna masu garwashi a ƙarƙashi, sai ka ɗauke su kai su Ingila, Turawa na liliya su? Waɗannan abubuwa kawai raina addini ne da rashin ganin ƙima da darajar saƙon Allah. Ba haka ba, ka zo kana faɗin ƙarya akan dattawa waɗanda muna kyautata masa zato suna rahamar Allah. Sun bi Allah, sun yi abin da ya kamata a zamaninsu, sun mutunta annabi, sun mutunta Alƙur'ani. Ka je ka binciki zamanin dattawan nan da suka gabata, ana ce masa annabi ya ce, wallahi ba sa ƙetare. In suka yi mai salati, ba wanda ya isa ya ɗauke su akan wannan abu. Kawai kai ka zo ɗan ta'adda, an ci ka ba Allah, sai ka ce iyayena, babana, iyayena. Sai Allah ya tsine maka albarka kana ɗaukar alhakinsu. Kun gano wannan da kyau ku? Bayan Allah na ƙwarai, bayan Allah sun rayu cikin mutunci da mutunta Alƙur'ani da sunna da riƙe annabi gam, ka ƙibin annabi ka ce wasu kake bi. Mu muna kyautata da zato ga iyayenka da kakanninka yanzu haka da izinin Allah suna cikin rahamar Allah. Saboda Allah suka bi. In ma abin da kai ake can ka bi ba ka bi ba, su saƙon bai zo masa ayin da za su fahimta. Wa ma kunna mu'azzibina Hatta na ba'asa rasula. An masu wa'azi ne sun ƙi su bi. Ku gano wannan da kyau ko? Allah ka shiryar da yanzu an ɗauki tunanin annabi sai aka juyar da shi ga al'umman farko. In ya fahimci yadda aka yi ma al'umman farko, to dan na yanzu sun mashi, to imtidadi ne akan ɗabi'unsu dama. An fahimci wannan? Wanda kuma ya cancanta a yi magana da shi shine mai da'awa, wanda yake taya annabi aikin isar da saƙon. Da shi ma ana son yarda kallon baya, ya dubi tarihi annabawa da waɗanda suka biyo bayansu akan wannan aikin, ya suka kwashe da mutanensu. Kawai daga zuwa da saƙon sai suka carab suka ansa, ko an yi ɗauki ba daɗi. Kuna fahimtar wani? To ko in ya zama sai da aka yi ɗauke ba daɗi, kai ma yanzu don sun ƙaryata ka, sun ma ƙage, sun ma ƙazafi, sun ci mutuncinka, sun kore ka, sun anshe gida, sun raba ka da gona, an zige matanka, abokanka sun juya ma baya, sarkanka suna wulaƙanta ka, duk abin da yake faruwa ka tuna amma waɗanda suka fi ka daraja. An zige ma annabi Nuhu ɗan shi, an zige ma annabi Nuhu da Lutu matansu. An gano wannan da kyau ku? Sun fuskanci jarabawar rayuwa iri-iri. Annabi Yunus bin shi suka yi tsere, ya shiga jirgin ruwa, aka jefa shi cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi. Kai da maka waɗannan abubuwa? Ka lera abin da Fir'auna ya riƙa ma Annabi Musa. Kalli yanda Adawa da Samudawa suka ɗauki baɗi da mutanensu. Ka karanta tarihi annabi Lut? An fahimci wannan da kyau ku? Kowa ya tsaya ya fahimci inda aka samu gaba. Za ka zo kana da'awa kowa ya fahimce ka, amma a gidanku a ƙi fahimtar ka. Ba kan da tarihi Annabi Ibrahim ba ne? Ƙiri-ƙiri mahaifin shi ya ƙi fahimtar shi. Kan da tarihin manzon Allah ma, yanda dangin shi suka ƙi yarda da shi, sai da Allah maɗaukin sarki ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, aka banka Abu Lahab wuta, sannan kowa ya natsu. An gane wannan? Ba ka so kullum complain ɗinka, zagin ka ake yi, gulman ka ake yi, ana kai ƙaranka wajen 'yan sanda, ana kai ƙaranka wajen mai unguwa, an ji an gaya ma sarki, 'yan banga na neman ka, kai yanzu ya za ka yi da kanka, ai an ce ma a nemo ka, to saboda ne. Ai wannan yana daga cikin gishirin tafiyan ai. Kai dai ya kasance kana yin wa'azi ne bil hikmati wal mau'izatil hasana, sannan kuma ya zama dan Allah kake. Allah ka shirya da shine ce kazzabat qablahum qawm Nuh. Kafin waɗannan Qurayshawan nan, saboda annabi ya zo cikin wasu mutane ne shaƙiyai. Ba Ƙureshi a jahiliya ba ƙanƙanin shaƙi ba ne. Gane? To shi ne Allah maɗaukin sarki yake lallashin annabi cewa kazzabat qablahum, kafin su qaumu Nuhin, mutanen Nuhu sun ƙaryata shi. Ka san za ka tsaya ka kalli matsayinka a farko da kuma yadda matsayin ya juya a yanzu. A garin Makka ba su da mai gaskiyan annabi, ba su da amintaccen annabi, ba kamar shi. Wai kawai don yau ya zo ya ce Allah ya aiko shi, kuma shi ya san da gaske yake, suka ce ƙarya kake yi. Ka san dole abin ya maka zafi. Mun gano da Allah idan aka ce ma ɗan fashi ɓarawo yana damu? Eh, ba zai damu ba. Sai aka ce ma karuwa ‘yar iska, za ta damu? Amma ka ce ma liman ɓarawo, har ya mutu ba zai manta ba. Cewa zai kamar ni wane ce man ɓarawo. Ka sami mai wa'azi ka ce mishi ɗan iska. Kalmar na da girma, ba a faɗa mutane masu mutunci. Shi ne suka gaya ma annabi.
Cewa shi maƙaryaci ne, ƙarya yake ma Allah. Ba abin da ya damu annabi shine ko ban iya yi muku ƙarya ba, sai in tsallake in yi sama in je ma Allah ƙarya. Me yasa ba ku da lissafi? Allah ci kwantar da hankalinka. Nuhu ma da ya zo ya daɗe a cikinsa yana wa'azi, sai da suka ce mashi maƙaryaci. Fada'a ba'aduhum ba'dan ila al-kufr billahi subhanahu. Ba su tsaya nan ba, sai da suka koma suna kiran junansu kansu kafirce ma Allah. Mitin suke kira, kira wani da wani da wani, a aika a je a zauna da wani da wani, ce koya za ku yi imani da shi? Kana graduate, yawa injiniya, kalli matsayinka ba. Kai lecturer fa ba ƙaramin mutum ba ne. A ce kuna zaune kawai yaro ta gaggaya muku maganganun da yake so, kuna bin ra'ayin shi, tunanin shi, kuma ku da ra'ayi, kuma ku da tunani. Allah ku lissafi mai. Sai a biyo masu da girman kan boko a raba su da Allah. Wasu kuma a ji a sami iyayensu, ce to yanzu mun ga 'ya'yanku dai suna tarbiyya a baya, amma tun da suka fara zuwa masallacin wani mun ga abubuwan nasu gaba ɗaya birkici, suna ka sa ido. Mun gano mai zuwa masallaci ake ƙoƙarin a hana, amma ba su je gidajen 'yan ƙwaya sun ce ya kamata a ɗauki matakin hana su shaye-shaye. Domin haka irin wannan la'anannin suke yi, saddun an sabilillah, ganin hanyar Allah ba ta tafi a miƙe ba, ba ka suka kiran junansu a kan kafirce ma annabi Nuh. Wa takdhibi nabiyullahi Nuh ala nabiyyina wa alaihi salatu wassalam, da kuma yadda suka ƙaryata annabi Nuh, suka ƙaryata annabi Muhammad da sauran annabawa baki ɗaya. Wa qalu li Nuh, har ma suka ce ma Nuhu, kai Nuhu, bari mu gama gaskiya, ganin tsoro da kunya da shayi da ɗar ba shi a ran fa, wallahi la illam tantahi, kaga wa'azin nan da kake mana ka ku ishi ne, wallahi in baka bari ba ya Nuh, la takunanna minal marjumi, wallahi za mu sa in iska su yi maka ruwan duwatsu, ai maka atire, wallahi muna jefe ka. Mun gano, wallahi muna sa 'yan iska su baka kashi. Haka su gaya ma annabi Nuhu gaba da gaba fa, gaba da gaba. Kai yanzu da kake da'awa, akwai wanda ya ce in baka daina ba zai sa 'yan iska su baka kashi? Kuma su 'yan iska ma za su fara a ce su daki malami? Ai ba za su yi ba wallahi. In ka ga wanda ya bugi malami ko mai alaka da addini ne, sai a je a bashi abin a hagungunce, sai ya zo ya yi sai na dama da dana sani ta zo mai wanda ba za a iya gyara. Mun gano wannan da kyau ko? Domin a baya ai irin waɗannan 'yan iskan aka sa suke ta kashe annabawa da manzanni. Su ne suka gangaro har a ƙasan nan suka fara kashe malaman sunna. An gano wannan da kyau ko? Nake faɗa ma wani, na ce wanda ya kashe Malam Jafar da wanda ya sa shi sun ci gaba daga inda Malam Jafar ya tsaya a tafsiri. Yanzu idan aka je lahira, Allah maɗaukin sarki ya gabatar da waɗanda suka kashe Albani, ya ce to yana karantar da Bukhari daga inda ya tsaya, ka ci gaba? A ce kaɗai tambayin da za a yi kenan, in bai ba da ansa ba wuta ba ta ishe shi bala'i ba. Mun sa shi yana ta yi annaba aiki, kai ka ce ba ka so ya bari, to ya bari, kai ka ci gaba. Ba fa haƙƙin shi da na iyalan shi da na al'umman musulmi da kuma na shi kanshi musuluncin ba, ba a zo wannan chapter ba. A'a, Ka ci gaba daga inda suka tsaya? Ko malami ka kulle, sai ka ba Allah wannan ansa. A matsayinka ne mai mulki, ai yi mana laifi, to bari mu kulle shi. Masha Allah, fine, ka kulle shi saboda kana da dama yanzu. Abin da muke ci kwanaki da watanni da shekarun da ya a tsare, ka ci gaba? Ko kawai kai maɓannaci ne, ba abin da kai ya sai ɓanna. To ka ji ‘yan uwanka sun ce ma annabi Nuhu, wallahi in bai bar masu wa'azi ba, sai sun sa ‘yan iska irinka sun ɗauki mataki a kan shi, ko dai kisa, ko a tire, ko ɗauri. An gano wannan da kyau ko? Rashin mutunci iri-iri ba wanda ba a yi ma masu wa'azi, babu shi. Kuma ni daɗina da duniyar nan ko saurin juyawa. Duk ka gama abin da za ka yi, ‘yan shekaru kaɗan sai da ce ba ta yin ka, yanzu kuma wasu ta naɗa. Allah ya sauwaƙa. Suka ce, imma an taskuta, kai Nuhu, ko da ke mutane shuru, wa imma an narjamannaka, ko kuma wallahi mu sa duwatsu mu jefe ka. Jama'a, duk wanda aka sa ‘yan iska suna jifan shi da duwatsu, me aka nufa? Kashe shi ne. Mun gano? Ko dai ka bari, wallahi ko mu jefe ka. Wa qad da'ahum Nuh alaihi salam ila Allah alf sana illa 50 ama. Shekara 950 annabi Nuhu yayi yana masu wa'azi. Ai ko sabo ne ya kamata su saba. Haka in ma abin da yake faɗi ba sa so, ya kamata zuwa yanzu ya bi jikinsu. Shekara 950 fa. Yanzu 'yan kan shekarun na 50 ana shigo da su masallacin na aka ce kowa ya miƙe a gwada tsawo da ita. 'Yan waɗanda za su koma gida a masallacin nan ba su da yawa. A ce duk wanda bai kai shekara 50 ba sai mako ɗaya a masallacin nan yana kwana. Ina gaya muku, waɗanda za su yi makonni a nan, Allah kaɗai san yawansu. Don tabbas 'yan shekara 50 50 a masallacin nan ban tsammanin sun kai mutum 50. 50 sama ban tsammanin sun kai. Matasa ne ga su nan 25 zuwa 40, in an yi da gaske ne 41, 2, 5, sai baya ƙasa. To shi shekara 900 ya yi da 50, ba aikin da yake sai zuba wa'azi. Kuma wa'azin nashi shi fa double ne, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Shi dare da rana yake wa'azi. Ya wa'azi na public, sannan ya bi ɗaiɗaku gidaje yana masu wa'azi. Sayyidul wa'izi na kenan, sarkin masu wa'azi. To shine sai ya ce, fa kanat da'awatun tawila fi umurin madid. Kai, wannan da'awa ne da wanda ta kwashi shekaru masu tsayi. Fa kana yad'ul ajdad. Farko ya fara yi ma kakanninsu wa'azi, suka mutu. Wal aba, ya ci gaba da yi ma 'ya'yansu iyaye wa'azi, suka tafi. Wal abna, 'ya'yan waɗannan suka taso, ya ci gaba da yi masu wa'azi. Wal ahfad, sannan jikokinsu, ya ci gaba da masu wa'azi. Yazhabuna al-awwal fal awwal, wannan generation ɗin sun taso ya masu wa'azi, waɗancan su taso ya dasa. Wa huwa baqin yad'u, Allah ya mai tsawon rai yana ta masu wa'azi. Mun gano wannan da kyau? Ba fa waɗanda yake ma wa'azin ne wasu suka shekarar 950 ba, shi ne ya daɗe. An gano wannan da kyau ko? Shi ne ya daɗe, ya ga zamunna iri-iri, kuma aikin kenan, sana'ar kenan wa'azi. Yasa kullum nake wa matasa magana da suka shiga cikin wannan aiki, Nake cewa ku yi haƙuri. Duk wanda ya ce baka da sana'a, ka ce ƙarya kake yi. In ya matsa ji sana'anka, ka ce wa'azi. Ko ba sana'a ba ce? In gano ba karantarwa kake ba? Me aikin professor? Ba karantarwa ba? Ya fi ka ne? Karantarwa kake, karantarwa kake. Da za a ji a ɗauko Farfesa a jami'a a kai shi islamiyya, zai yi karantarwa? A nan jahili yake, kai ne malami, kai ne prof a wajen. Kun gano wannan da ku? Kar ka yadda ka raina profession naka, ka wulaƙanta kanka. Abin da kake yi, ka auna ka ga wani zai iya yi, ba zai iya ba, to kai ne oga a wajen. Yanzu da za mu aje tinkiya a yanka ta, ji a ɗauko injiniya ce ya feɗe ta kuma ya fitar da fatan nan lafiya da ya yanka naman yadda yake, zai iya? Yanzu kai mahauci, kai ne injiniya yanzu a matsayinka. Kakka wulaƙanta kanka. Shi yasa in ka ga mutum da sana'an shi, kakkare na shi. An gane? Kamar ni ne sai trailer, sai in ɗauko direba in bashi tuƙa man. In ya aje man trailer nan, zan iya tuƙa? Na yanzu akan trailer shine Alhaji yanzu. In mutunta shi, shi ma ya mutunta ni a matsayin wanda muka haɗu ni da shi za mu yi aiki tare. Ba maganin wulaƙanta wani, har ka ɗagawa kana jiji da kai. An gano wannan da kyau ko? Yanzu lauya in bai da clients da yake kula da su, yake kare su da muradansu da manufofinsu, shi ya sai zama lauya ne? Su mutunta shi, ya me ya mutunta su. Haka yake yi. Ko faskare ka ɗauko mutum ya maka, ka mutunta shi. Yanzu shi prof ne akan faskare, in ya baka da gatarin za ka iya? Na in masan gidanka ya cika, ba wani prof ɗin kake ɗaukowa ba, ka kwashe mana. Dole ku mutunta juna ne. Jama'a, in muka kalli yadda rayuwar nan take tafiya, ko tafiya ake ana mutunta juna. Inda mutum yake da wani ƙwarewa, ka mutunta shi a nan. Abin da za ka ba shi ladan aikin shi, ɗauko ka ba shi, kana farin ciki yana farin ciki. Maganan kare na shi wai dan ai bai ji ya iya turanci ba, ɗan cana ya iya turanci ne? Abin da suke ƙera ba da canacin suke ba. Ɗan Indiya ya iya turanci ne? Maganan da ake a Faransa turancinta suke ba su ƙere-ƙere. 'Yan Jaman turancinta suke. Da Allah ka ajiye wannan shirman gefe, ana magana ne akan kowa ya kimanta kowa. Shi yasa 'yan uwana almajirai da suke karantarwa islamiyya, har kullum raina kanku kuke, kuna raɓa-raɓi. Sai malamin islamiyya, malamin hadda ya zo, kujera a wajen taro ba za a bashi ba. A zuwa za ku yi ayari guda wajen ku gaggaisa da su, mu ne malamai a wajen nan. Saboda haka mutum biyu za su yi jawabi a wajen taron nan, sannan biyu za su rufe, ɗaya zai buɗe da addu'a ya jawabi, ɗaya ya rufe da addu'a ya jawabi, sannan mutum biyu za su yi jawabi. Mutum nawa kenan? Hudu. Biyu za su yi jawabi, biyu za su buɗe taro, ɗaya zai buɗe taro ya addu'a, ɗaya zai rufe taro da addu'a da kuma jawabai. Kaga mutum huɗu za su yi jawabi. Ƙarshenta waɗannan da za su yi jawaban nan sai sun fi duk waɗancan masu karin gugan ma iya jawabi mai kyau. Amma sai ga malami ya zo an ba shi wata ƙaramin kujera a can baya ya raɓe, yana jin waɗannan jahilan suna katobara, ba dama yi magana. Abin da ake a ƙasar nan ke, kuma kai a wulaƙance suke ɗaukar ka, kuma kai ma kaya da kai wulaƙantacce ne. Mun gano wannan da kyau ku? Wani babban mutum ya ɗaga waya kira ne ya ce, kai ne wa? Na ce ni ne. Allah zan turo maka location, ina son ka zo gida waje. Na ce ai ban da lokaci, kai bari turo maka location ɗin gida na kai ka so.
Kafin sanin location yanzu maka mene? An gaya maka abin da kake da shi ina so ni? Da ina so da na neme ka yi. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce a'a, ka san ni ce kai ka san ni? A kawai sai ta so zo gidanka in maka mene? Ila kuɗi za ka bani tun ban san naka. Kuma za ka bani kujeranka ce? Na ce da kuke wulaƙanta malamai, kuke tozarta su. Kun sa abin da ya sa ya kira ni? Wai zan je gidan shi ne in zauna in ba 'ya'yan shi mata guda biyu fatawa. Wai akan wai suna azumi ne, ɗaya ba za ta iya ba, tana tunanin tana da ulcer, wai za ta iya ajiyewa ta ciyar. Wai wannan iskancin ne zai kira ni je gidan shi. Ya gaya wani ci azumi za su yi don ƙahon kaza-kazansu. Wai fa tana tunanin tana da ulcer ta aji. Na ce guda nawa ta yi? Ya ce guda biyar. Na ce ta ƙarasa sauran. So yake yi gaba ɗaya shi fatawa ta ci abincinta tana kallon fim tana chatting. Kai kuma ka je lahira Allah kai ka wuta. Shi ne sai na je gidan shi za ta turo min location in je. Yara suna maka kallon banza, ka zo kana raɓe-raɓe tare da karnukan gidansu. Shi sa dole ne ku ustazai ku tsaya ku kare mutuncin kanku wallahi. Kun gano? Inda na san shi muna hudda ya ce in zo sai in ji. Yanzu in mai kan kai ne fa. Shi ke na kawai ayyuki kan malam saboda kwaɗayi. Eh? Saboda tsabin kwaɗayi. Waɗannan abubuwan da mutane suke ba daidai ba ne. Menene kuma? Me yasa ku bar to ɗauke? Ya ka sa wani, ka sa cajin man ka bar Bluetooth ɗin. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau ko? Ire-iren waɗannan abubuwan wallahi sai mun sa ido a kansu. Sa ido kuma 100%. Kowa ya mutunta kowa. Wasu a kalle ka ce wai mai sana'anka, ka kuma kana ɓoye-ɓoye, wai kana tela, kana karantar da hadda, an tambaye ka sana'anka. La ɗinki nake, Allah wadaranka mutumin banza. Na rantse da Allah ba zan ce ni tela ba ne. Dan ce ni malami ne, ina karantar da yara haddan Alkur'ani. Nawa albashinka? Wannan kuma sirri ne. Shi baban yarinyar ya gaya min nawa albashin shi. Wannan kuma sirri ne. Ko ana bani ko ba a bani, ba a ganni a raye ba. Cin da ban mutu ba, ku bani iyan, ita ma ba za ta mutu ba. Jama'a kuna fahimtar wannan da kyau? In sun hana ka ƙara gaba mana. In kai homework ɗinka yadda ya kamata, ai ba ta auruwa sai kai wallahi. Allah ya sa mu dace. To ga Nuhu shekara 950 yayi ustazi da ɗan uwanka wa'azi yake yi. Bai ɓoye shi wa'izu ba ne sai kai ana ɓoɓɓoyewa kar a ce kai malami ne mai wa'azi. Mu duk inda muka je da adireshin mu muke tafiya. An fahimta? Za su yi ɓullo maka su ce wai su suna neman social ustaz. Shi social ustaz ai dan iska ne. Kun gano wannan? Shi ba ustaz ba ne, cin amanan Allah da ma'aiki yake. Shi social ustaz tsinanni ne wannan. Kawai ɗan iska ne ake haɗa da sunan ustaz don ɓata musu suna. An fahimta? Yawwa. Kar ka sake ga zama social ustaz. Ka zama full ustaz. An fahimta? Yawwa. In kuma za ka nemi ya, kar ka nemi social ustaz, ka nemi ustaziya grade. Ita mace social ustaz fassaranta abincin gayu. Kuma ka sani ba. Allah ya kyauta. Hatta kana yusi ba'dhum ba'dan bil kufri billah.
Su kakannin da ya fara masu wa'azi, duk wanda ya zo mutuwa, wasiyan da yake bar ma ɗan shi shine ka farke wannan addini, kakka bi Nuhu, kuma ka gaya ma 'ya'yanka da jikokina. Haka suke ma junansu wasiya. Fa yadhhabu al-awwaluna wa qad awsu min ba'dihim. Na farkon sun ta mutuwa suna ma 'yan bayan su wasiya, la tattabi'u nuhan, cewa kar ku sake ku bi Nuhu. Eh, wa qad akhbara Allah an amalihim zaka, Allah ya ba mu labarin wannan mugun aiki nasu. Fa qala, ya ce wa qalu la tadharrunna alihatakum, suka ce dirrin tsi kakku bar abubuwan bautanku, wala tadharrunna waddan, kar ku bar Wad, wala suwa'an, wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Su waɗannan kamar yadda kuka sani, Allah tarihin wasu mutanen kirki inda sun bi Allah, sun karantar da tauhidi, da suka mutu, wai don mutane su riƙa tunawa da su don a zabura wajen aiki na ƙwarai, sai aka bi majalis, masallatan da suke wa'azi, sai shaɗan yi ma mabiya wasiya ya ce ku je ku zana hotunan su yadda ana shigowa aka gani za a tuna bin Allahnsu. Da farko da kyakkyawan manufa aka ana na aka yi ruwan sama, sai ruwa ya wanke zanen, sai ce wato hanyar da za a yi maganin wannan, ai ku sassaƙa. Aka samo duwatsu da itatuwa aka sassaƙa mutum mutuminsu, aka kai kan hanya da unguwanni da aka aji. In ka shawo kwana kana ƙarya ka haɗa ido da gunkin su, sai ka karama kalla. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ka janye. Haka dai, haka dai, ana nan tsawon zamani, sai shaɗan ya zo ya gaya ma jikokin waɗancan da suke wannan aikin, ai iyayenku in suna da buƙata zuwa suke yi suna faɗan buƙatunsu a kusa da waɗannan gumakan ga Allah, sai Allah ya biya musu. Ana nan sai ya ce, a ai waɗannan suke kusa da Allah, ku zo ku kawo buƙatunku ku faɗa musu, su kuma sai su faɗa ma Allah. Daga nan sai bautan gunki ya faru. Suna fara wannan sai aka aiko annabi Nuhu. Kun fahimci wannan da kyau? Annabi Nuhu na zuwa shine fara masu wannan wa'azi. To su kuma duk wanda zai tafi sai ya riƙa barin wasici, kar ka saki ka bar waɗannan, ka bi Nuhu. Annabi Nuhu ba ƙaramin wahala ya sha da mutanen nan. Ya buga da kakanni, iyaye suka wahalar da shi. Iyaye sun tafi kamar zai samu sauƙi, 'ya'yansu suka zama matsala. Jikoki suka taso, musifan sai na kowane. Kun gano wannan da kyau ku? Kai ko yanzu idan Allah maɗaukin sarki ya sa kana cikin wa'azi sai wani ya matsa maka, kawai sai Allah ya aiko da wani ya bashi jali. Kun gano wannan? Yana samun jali kayi ne ka huta. In ya fara safara daga nan zuwa can, sai ku yi wa'azin mako 3 bai ji ko ɗaya ba. In ko ma'aikacin gwamnati ne, a mai transfer. In talaka ne ya je ƙwadugo, ya je maula, sai kai ta wa'azinka hankalinka kwanci. Ba mun zauna lafiya ba. Allah ka shirya da mu. Wa kana min sha'anihim annahum sana'u asnama. Su mutanen annabi Nuhu gumaka suka yi, summa abaduha, sai suka koma suna bauta musu. Wa qalu ha'ula'i kana ya'buduhum aba'una wa ajdaduna. Sai su ce manu banga waɗannan gumakanmu iyayenmu da kakanninmu sun daɗe suna bauta musu. Fa iyyakum an tatrukuhum, kakku kuskura ko kuma ku bar su. Mun gano? In uba zai mutu haka yake zaune da 'ya'yan shi, yana musu gargaɗi, gumakan nan to ba ni ba, ubana ma da uban uban shi, to su suke bauta ma. Kuma kun ga dai alherin da muka samu na rayuwa, to ku riƙe su gam, kakku ba su.
Mun gano wannan da kyau ku? Li da'wati haza, kar ku sake ku bar waɗannan gumaka don wa'azin da wannan ustazi yake muku. La tatraku man kana ya'budu aba'akum, kar ku bar abin da iyayenku suke bauta ma. Kun ji eh, kun ji eh, kawai sai tsoho bingil, kawai sai bingire ya mutu. Wala tazarunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Allah ce wa qad adallu kaseera. Da wannan muguwar huɗuba sun ɓadda mutane da yawa. Wa kana Nuhun alaihi salam qad da'ahum ila Allah. Shi ko annabi Nuhu aikin shi kenan kira abi Allah, kira abi Allah. Wa bayyana lahum atammal bayan, kuma yi masu gamsassun bayanai. Bal lam yatruk wasilatan mumkina lahu tu'inuhu fi da'awatihim, ba daman da ya samu ya batta da za ta taimake shi wajen da'awa illa wastakhdamaha, face sai da ya aiki da ita wajen ya ga saƙon ya kai. Mun gano Nuhu gida-gida yake bin sarakuna da manyan jami'an gwamnati da masu arziki da ba za su iya zuwa wajen da'awa ba, ya bi su yi wa'azi. Ina duk bai amfani ba, ba yanda bai yi da su ba. Wannan ke nuna maka in kayi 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 sai ka ɗauka ku karɓi da su kawai ka ci gaba. Allah zai kawo wanda za su ɗauka. Wai ka faɗa mutum gaskiya ƙiri-ƙiri, wai shi wannan gaskiyan ne ba zai bi ba, shi ba zai yi ba. So yake ka san duk yanda za ka yi molding, ka yi justifying ɗin ra'ayin shi da daidai su tafi daidai, ko da ba haka Allah yake nufi. Mun gano wannan da kyau ko? Yasa ya ce ƙala rabbi, annabi Nuhu ya ce to Allah, inni da autu qaumi laylan wa nahara. Kadiga na yi wa'azi da daddare, na yi wa'azi da rana. Inni da autu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na dare da rana. Wa inni kullama da autuhu, kana gani ya Allah, duk sanda ne wa'azin nan ina wa'azi da ta gafiyar lahum, dan ka yafe masu, ka ji kansu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, hannaye suke sa a kunnuwansu suna daddodewa kar su ji. A wannan zamanin gado da kunninka aiki ya ganka yi lasifika ce. Kun gano wannan da kyau ko? In ka ce bari kunna rediyo kusa da kunninka baka ji ba, ba kana social media ba, kana cikin scrolling kawai sai ka ga Malam Jafar, sai ga Malam Albani, sai ga su Guruntum, sai ga suka Biyu Gombe, ka haɗa su Malam Yusuf Sambo, ka ga su Rijiyar Lemu, ka ga su Prof Mansur, ka ga wani, ka ga aiki ya ganka, gara ma ka haƙura. Kun gano wannan da kyau ko? Duk ce gantakan da za ka yi, in dai za ka social media, wala sai ka ga wa'azi. Kun gano wannan? Kana cikin kallon fina-finanka na batsa, kawai sai wani ya jefo maka Allah ya hara wannan abu, bayan da ka iya. An gano wannan da kyau ko? Gara ma ka ba Allah ka zauna lafiya. To wallahi kunnuwan suke dodewa, wastaga thiyabahum, su kamo mayafi ma su lullaba kansu, ba san su ji ni, ba san su gani. Wa asarru wastakbaru istikbara, haka suka zauna da ɗan karen girman kai ma, ƙin gaskiya da rena mutane. Ba sa gani da gashi ko kaɗan, sun rena ni, kuma gaskiyan da na kawo sun yi watsi da ita. Summa inni da autuhum jihara, ya ce wallahi haka na koma duk inda suke harkoki a bayyane, na je na kafa wa'azi, wa'azi nake public. Summa inni a'lantu lahum, na koma ina yar sinƙi, in bi wannan shagon shi, in bi wancan ofis ɗin shi, in je fadan wani, in je gonan wani, in je zauren wani. Haka ya ta bi mataki-mataki na wa'azi. Ha, ya ce wa asarartu lahum israra, wallahi asarce nake musu ina masu wa'azi. Na yi abu na yi asarce. Za a nan ustazan da ke nan wajen za ku iya kwatankwacin wannan wa'azi? Za ku iya? Ba ku iya ba. Ba ku iya ba. Amma dai ustazai na ƙoƙari wallahi. Wanda ya bar labari yaushe ne da muka yi wa'azi, na ce An ji an zazzagi masu wa'azi, ce wallahi malam ka gani nan a makarantar hadda na zana wani yaro ya ƙi kawo hadda, aka turo wani yayin shi mai ƙarfi. Wallahi a tsakiyar aji dinga ɗaga ne na buga ni ƙasa gaban yara. Ya yaga min kayan man dukan tsiya. Wallahi ya wulaƙanta ni. Mun fahimci wannan da kyau ku. Na ce to hukumar makaranta mai ta yi? Ya ce me za ta yi? Ƙiman wulaƙanta addini a ƙasar nan ya kai haka. Abin da fa yayi ne da ɗanka ya zama nagari don ya amfani. Amma an ji an turo wani ɗan ƙwaya ya shigo cikin makaranta yana dukan malamin ƙur'ani, malamin da ya haddace alƙur'ani, sai da sarin kare ya kashe ragon layya. Gano wannan da ke ku? Ya ce malam gani yanzu na gama digiri na, na samu aiki kuma ban daina karantarwa ba. Na ce to shi yaron da wanda ya dake ka ɗin fa? Ya ce malam kai dai ka bari. Ya ce yaron da yake ya ta kuka sanda ake buguna, ya ta bi na yana bani haƙuri, ya ce har yanzu yaron yana tare da ni. Wannan abubuwan malam abin takaici, wallahi sanda yake ban labari duk na ji kaman a ci yanzu ne za ta juyo a ce na zai ba shi kashi. Mu kuma yanzu nan mu sa 'yan agaji su kamo shi, mu ba shi kashi, mu sa 'yan agajin gwamnati su kulle shi. Ko kuma nan haka ya kamata a yi. Duk wanda ya je rashin mutunci irin wannan, abin da ya kamata a mai kenan. Su ko malamai da ke dukan yara su sani karantarwa ba sai da duka ba. Ba kowane laifi ne kawai ka ɗaga bulala ka kai mai yaro duka ba. Sai laifin an yi, an yi, an yi. Shi ma kar a dake shi inda zai nuna da inda za a yi mai illa. Illa ko tabo ka bar mai akai mai illa. Karka wani kawai ya ba tafin wannan shi an samu shi an sassa ku. Kai dama ba zafin kake son ya ji ba, ya gane abin da yake ba daidai ba ne, don me aka dake shi a jiki? To sai aka yi wannan kuskuren. To shi malam ya cancanci a mai wannan? Waye ma ka gayyaci malamin ya zo gidanka in shawara ki ne, ka kulle wani ɗaki da shi, ka mamake shi? Allah ya sa mu dace. Faqad da'ahum bis sirri wa da'ahum bil alan. Ya kira su a bayyane, ya kira su a ɓoye. Da'ahum bil jahar wa da'ahum bil khafa. Ko ta ko ina wa'azi ke zabgawa. Da'ahum bit tabshir wal inzar. Yi masu wa'azi, yi masu bishara akwai aljanna jama'a. Yi wa'azi, ya kira, ya nuna masu akwai me? Akwai azaba. Ha, mutanen nan ku wallahi ban taba ganin asararru a duniya kamar su. Su fa zamanin su fa yana kusa da zamanin Annabi Adam. Dan karni 10 ne tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu. Shekara 1000 kenan ko? Suna kusa. To amma kalli inda suka bijiri, ko daga shi kafiri fa diyan da kai da shi sai ya tsaya. Yanzu dan Annabi Nuhu ba, dan Annabi Adam ba kashe dan uwan shi ba. Eh? Kawai saboda iz qarraba qurbanan, sun yi aiki ne, wane Allah ya karɓa saboda ikhlasi, wancan kuma Allah ya karɓa saboda ba ikhlasi. Ita wala sai na kashe ka. Amma jarrababbu yan dauda cewa suka yi wai magana aure ne. Magana aure ne? Qur'ani ya ce iz qarraba mi qurbana fa tuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar. Qala mi ha ya Qur'ani na magana ko kuma jarrababbu kuna magana? Wai ai Annabi Adamu in aka yawo ƴaƴan shi na wannan sai ɗauko Usainin wannan ya ba Hassan ɗin wannan. Ana nan shi wannan aka ɗauko Usainin shi kyakkyawa za a haɗa shi da Ya ce wallahi da Allah inda ba a ba shi uwar shi ba, to dama duk ba uwar shi ba ne, in ma haka ne wallahi tallahi za a ga tsiya. Shi ke nan sai je kashe shi. To shi kuma Allah ba haka ya faɗa ba. Mun gano wannan da kyau? Shi kuma Allah ba haka ya faɗa ba. Allah ya ce ƙurbani ya yi. Ƙa'ida a zamanin da, in ka fitar da zakka na saniya ko taguwa ko duk abin da ka fitar, za ka kai wani falalan dutse ne ka aji, kawai sai wuta ta sauko daga sama, kawai sai ta cinye abu. Allah ya karɓa ke. In kuɗi za ka ba da sadaka, sai dai ka je ka aji a wannan wajen. In hatsi ne ko ma menene, ko jihadi aka je aka yi da ana tara ganiman ne a waje ɗaya, sai wuta ta sauko daga sama ko sai ta ƙone shi, to Allah ya karɓa ke. In aka sa wuta, aka sa kayan wuta ba ta sauko ta cinye ba, akwai matsala. Kun fahimci wannan da kyau? Akwai matsala. To shine ɗaya ya gabatar da ƙurbani aka karɓa, ɗayan ya gabatar aka yi karɓa, shine ji zafi. Ita shi ga abin da zai ɗauka kuma yi. Allah shi kyauta. Duk da ya je zartar da abin da ke ran shi, fa asbaha ne minan nadimi, haka yi nadama, Muhammad, nadama mara amfani. Kun gano wannan da kyau ko? Wa ma'a zalika, tare da ya tsoratar da su, ya kwadaitar da su, lam yaslim kasirun minhum, wallahi mafi yawancin su ba su musulunta ba. Wa kana yad'uhum li jannatin arduha as-samawati wal ard. Yayi masu wa'azi ce, kai jama'a, akwai fa aljanna ta kai girman sama da ƙasa fa. Fa yazhadu fiha li'annahum la yuriduna aljanna. Yana gaya masu magudu suke kare su, ba san aljanna. Wa yahwifuhum min nar, yana tsotar da su wuta ta kula a jasadahu, wanda in sun mutu za a jefa su cikinta ta cinye jikinsu, khalidina fala yakhrujuna minha, in sun shiga ba za su fita ba. Fastahaqqu an yastajiba Allahu li Nuhin bi ihlakihim. Shikenan, sun ƙi, sai suka cancanci Allah ya karɓa addu'an da annabi Nuhu ya musu. Wa qad ashara Allahu azza wa jalla fil ayati ila dhalika, qala ta'ala: kazzabat qablahum qaum nuhin wal ahzab min ba'dihim. Sanda Nuhu ya ƙi yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, suka ƙi, kuma suka riƙa barin wasiya ga tawagan baya su bijire. Wasu daga hannu ya ce, ya rabbi inna qaumi kazzabun. La sun ƙaryata ni. Kalli haƙuri irin na Nuhu, shekara 950 bai musu muguwar addu'a, amma kai ɗazu da kai wa'azi, kana zama a masallacin suka watsi. Ce tsinani maƙiya Allah, ya Allah ya tsine muku albarka. Ya wa la tuhibbuna nasihin. Kaji wawa wanda bai iya da'awa ba. To ga Annabi Nuhu ya shekara 950, malaman tarihi suka ce waɗanda suka yi imani da shi ba su kai 80 ba. Mun gano a duk shekara ɗaya bisa a duk shekara 100 in kan lissafa ya samu mutum ɗaya a duk shekara 100. Kai ka fara wa'azi ɗazu-ɗazu, ko da suna zuwa yanzu suka ƙi zuwa, kawai sai ka zo kuma karɓa masa alkaba'i. A kan ne za duk wanda ya san me yake nutsuwa yake yi. Ya ce Allah sun ƙaryata ni. Sai Allah ce to isna'il fulk, je ka shirya jirgin ruwa. Mun gano wannan. Annabi Nuhu ya je ɗanɗasa jirgin ruwa. Kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Yana yi in jagororin gari sun zo wucewa sanda yake ƙera jirgin ruwa, sai a riƙa mashi izgilanci. Kafinta kai, amma in za a wani da yana kai za ka yi mata kabet. Zan kawo aikin kujerun yata shigattaka iri-iri. Ya ce in tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharu. In izgilanci ne, akwai ranar da za mu rama.
Sai na gama tsaf, Allah ce ka ɗibi kowane halitta namiji da mace kasa a ciki. Daga ran da ka ji an ce tanda ana soya waina ta yi tsillo da ruwa, to kowa ya kama jirgin ruwa ya shiga. Wa'adi ya yi, lokaci na yi kuwa dama ya gama zuwa dabbobi, mutane suka shiga. Da kawai sai dufana ta hana abuwa sama'i bima'in munhamir, aka buɗe ƙofofin sama, ruwa kamar da bakin duro malam char. Mafajjarnal arda uyunan, idanun ƙasa aka buɗe su kawai kamar wunduna, ruwa kawai ambaliya yake. Falta kalmawu ala amrin kad qudir. Allah ce ruwan sama da na ƙasa suka haɗu a bisa wani al'amari da ake plan ɗin shi, haka ake programming ɗin shi kasance. Jirgin Nuhu fa ta jiribi a ayunina, Allah ce muke gudanar da ita, jaza'an liman kana kufiyar, sakamakon wanda aka kafirce ma ne. Annabi Nuhu yana wannan hali ga ɗan shi, ya ce ya bunayyar kan ma'ana, yaro zo ka hau. Ya ce a sa'awi ila jabalin ya asumuni min alma, ga wani dutse can zan je zan hau, wannan ruwan ba zai kai wurin ba. Ya ce wallahi wannan ruwan na bala'i ne. Kafin ya ansa fa hala bainahum al-mawj, sai igiyar ruwa kawai ya juya, fa kana min al-mughraqi, na ya halaka shi. Ana gama tufana, wastawar alal judi, jirgin ta daidaita akan dutsen Judi. Su annabi Nuhu suka fito, ya ce ya rab innabni min ahli, ya ce ya Allah ɗana iyali na ne. Allah ce laysa min ahlika, wallahi bai ciki, mun ci da shi. Innahu amalun ghairu salih, bai aiki mai kyau ba. Daga yau kuma irin waɗannan tsinannin kaka ƙara ma magana a kansu. Wala tukhatibni fil ladina zalamu. Ɗanka in ya zama ɗan iska, ka dinca ɗanka fa, in su bakwai ne ka tashi lissafin ‘ya'yanka ka ce shida. Allah ya riga ya ciccire ‘yan iska ban da su, domin innahu amalun ghairu salih, aikin shi ba na ƙwarai ba ne. Yasa in kai ɗan iska ne, to kai ba ɗan babanka ba ne, sai in dama babanka ɗan iska ne. Dan na san babanka dai bai kai kirkin annabi Nuhu ba. Ya ce innabni min ahli, ɗana iyalina ne, ɗana nawa ne. Allah ya ce innahu laysa min ahlika, ya ce bai ciki, ba iyalinka ba ne, innahu amalun ghairu salih. Iza ya ku yan iska, to ku nemi iyayenku sunansu iska, dan ubanka ba shine ubanka ba. Allah ya cire ka. Kuma karanta Allah rama karanta masa ayan su ji, dan kar wani ma ya ce larabci nake yi.
قال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Kaji ko inni a'izuka, ina maka wa'azi, kar ka zama cikin jahilai. Jahili ke jan ɗan shi ɗan iska jiki. Rabuwa da shi ake in kaga zai damu mutanen uwa ka haɗa shi da 'yan sanda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.